أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin shafan mutum. Mutum ya ga wani yana shafarsa, ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 325, babul mimi, babu da yake magana akan harfin mimi, ke cewa duk wanda ya ga ana shafarsa a cikin mafarki, ya ga wani yana shafarsa, to lallai wannan zai samu dukiya a hannun wanda yake shafarsa ɗin. Idan ya ga yana shafa nonon wata mace, ko ya ga shi kanshi nonuwansa wani yake shafawa, to idan ya ga shi yake rungumar mace na shafa nonuwanta, zai karɓi kuɗi a hannunta ne mai nauyi. Idan ya ga yana shafa hancin wani mutum, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa zai samu kuɗi a aljihun wannan mutumin. Idan ya ga yana shafa cinyar wani, mai yiwuwa ƙila zai samu kuɗi a cikin ‘'yan uwan wannan mutumin. Saboda haka, kamar yadda in muna bibiyan wannan program da muke yi, idan ka yi bacci sai ka manta abin da ka gani a cikin mafarki, to za ka yi mana bayani da ka tashi ina ka ga hannunka ya tafi. In ya je a huska ne, akwai fassarar da za mu yi, in ya je a kafaɗa ne, in ya je a hannu ne, in ya je a duk akwai fassarar da ya dace a yi. Saboda haka, wallahu alam, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.